Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Dakarun Tawaye, littafi na 15. Kashi na ɗaya, wanda za ku saurara daga bakin ni Shuraihu Usman a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa sabili da a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Za mu tashi daga inda muka tsaya. Ko da Jidaya da shauran dakarun tawaye suka ja daga alhali suna tsakiyar abokan gaba, sai suka kasance cikin shirin ko ta kwana. Sarkin aljannu Kaimar ya ƙare wa dakarun tawaye kallo, sai ya kece dariya, a ƙarshe ya ɗaure fuska ya daka musu tsawa yana mai cewa, "Kai 'yan maza, kun faɗa ko mata, kuma ba za ku iya fita ba." Jidaya ta ce, "A'a, babu wata gaba a tsakaninmu, kawai hanya ce ta biyo da mu ta yankinka. Ka sani addininmu na Musulunci ya haramta zub da jini babu dalili, saboda haka ka ba mu hanya mu wuce ko kuma a yi asarar rayuka." Ta ɗaga murya ta ce, Kuma kai ma ranka zai salwanta." Sarki Kaimar ya kwarara ihu ya nuna Jidaya ya ce, "Ke tsinanniya, ki sani na tsane ki kuma na tsani rundunarki saboda kun sake addini, kun bar tsafi, kun daina bautar rana da wata, wai don kun daina bautar rana da wata, wai don ku riƙi kun je ku riƙi bautan Allah ɗaya, ta yaya abin bauta ɗaya zai wadatar da ku? Kai wawan sarki!" Yarima Sahal ne ya daka ma Sarki Kaimar tsawa ya ce, "Ka sani Jidaya da rundunata sun rabauta ne domin sun kama addinin gaskiya, sun saki addinin ƙarya." Ya ɗaga murya ya ce, "Ba ka ce abin bauta ɗaya zai kasa ba? To yau za ka tabbatar Allah ɗaya ne kuma shi ne abin dogaro." Yarima Sahal ya ɗaga murya ya ce, "Mazaje, ku shirya, lallai ku yi yaƙi iya ƙarfinku, ku bar ma Allah shauran zai muna maganin kafirai." A tare dakarun tawaye suka kwarma kabbara suka fashe. Oho, Unad da Ahmad, Yarima Unais suka yi gabas, Sadauki Falwan da Sadauki Kalwan da Gimbiya Sulsiya suka yi kudu, inda Yarima Fanna, Sarauniya Uzliya suka yi arewa. Shi ko Yarima Sahal da Jidali suka yi yamma. Wayyo, yaƙi mai tada hankali ya kaure, aka haɗu aka yi kwaram tsakanin Banu Adam da Banu Jinnu, nan fa masifa ta ƙullu, fitina ta wanzu, kar uba. Yarima Fanna ya riƙa dandatsar ƙasusuwan aljannu yana fasa ƙwanyarsu tamkar gilashi, haka yake tarwatsa kawunan aljannu, duk inda ya juya sai ka ga aljannu na zuba ƙasa, jini na yawo a sararin samaniya. Wayyo, tamkar ɓarnar iska, kamar saukakkiyar annoba, haka Unad, Ahmad, Yarima Unais suke tura arna lahira, sara da suka suke yi suna ambaton sunan Allah. Hakan ne ya rikita kafirai suka ruɗe suka kasa aikata komai, inda dakarun tawaye suka riƙa sauke musu gidauniyar mutuwa danƙari, wani kaya sai amale, wani jaki. Yarima Sahal wani irin salo na yaƙi yake sauke ma aljannu, duk inda ya nufa sai dai kaga gawawwaki na zuba, jini na kwarara. Tabɗijam! Sadauki Kalwan ya addabi maƙiya, ya gallabi kafirai, kai komo yake a tsakiyar aljannu, yana zarya yana raba musu mutuwa kyauta. Filin yaƙi ya rikice, aljannu sun ji bala'in bala'i. Aljannu suka ji balbalin bala'i kuma sun ji wuya iya wuya, hakan ne ya tilasta musu ja da baya, hakan ya fusata Sarki Kaimar, ya kwarara ihu sannan ya ambaci wasu kalmomin tsafi gami da surkulle danƙari. Tabbas tsafi gaskiyan mai shi ne, domin wani hayaƙi ne ya rufe da'irar filin yaƙin ya mamaye dakarun tawaye na tsawon daƙiƙu 5, kar uba. A yi hayaƙin na wucewa sai ga dakarun tawaye a ƙame gaban gumaka, babu mai iya motsa ko da yatsarsa, gaba ɗayansu a sandare, hatta dakarun Sarauniya Sulsiya su ma sun sandare. Ko dakarun Sarki Kaimar suka ga aikin sarkinsu, sai suka zube a gaban Sarki Kaimar suna mishi sujjada. Sarki Kaimar ya kwarara ihu ya ce, "Wane yaro, wane uban yaro?" Ya zara wata ƙaramar wuƙa ya duro a kan dokinsa, ya taka cikin ƙasaita ya je gaban dakarun tawaye ya ce, "Kai tsinannu, ina ubangijin naku yake? Dama ba na faɗa muku zai gaza ba?" Ya isa ga Jidaya ya kama gashin kanta ya sanya wuƙar a maƙogwaronta da niyyar yanka ta. Kayya! Ai kamar fitan numfashi ya ji Jidaya ta saki duka da gwiwan hannunta a ciki. Take cikinsa ya ƙulle ya kasa koda motsawa. A hanzarce Jidaya ta juya ta sa ƙafa ta daki tumbinsa ya yi sama ya faɗo tim. Da sauri Sarki Kumar ya miƙe yana kallon Jidaya cikin mamaki. Jidaya ta ce, "Ya dai kana mamaki ne?"
Tsafin da kai a gare ni ya karye? To ka sani tsafinka iya gangar jikina ya tsaya, bai kai zuciyata ba. Saboda haka na roƙi Ubangiji a jikin zuciyata da ya kuɓutar da ni daga sharrinka. Sadaka ta ce, Ubangijina ya amsa, yanzu kuma hukunci na hannuna. Ta nuna shi da tsirin takobi ta ce, kana da zaɓi ɗaya a cikin biyu, ko dai ka tuba ka musulunta ko kuma ka mutu a banza, tamkar kare. A fusace Sarki Kumail ya ce, ina yarinya, ke ce zaɓi ke gare ki, ki sake addinin Musulunci kuma bautar rana da wata, ko kuma ki mutu ke da dakarunki. Jidaya ta ce, da kyau baƙin arne, ka zaɓi mutuwa. Ta yi gunji ta kansa, shi ma ya kwarma ihu ya kanta, suka haɗu a tsakiya suka yi kwaram. Jidaya ta karta mata takobi a ƙirji, ya kwarma ihu tare da kawo mata sara. Carab ta riƙe mashin ta kifa ma tsinanne mari. Oho, aljani ya taka wuta. Sai tsalle domin wuta Sarki Kumail ya riƙa gani a idanunsa, ya gigice ya saki takobinsa kamar walƙiya. Jidaya ta koma bayansa ta kama gashin kansa ta yi mai yankan rago. Fil ta fille kan tsinanne, ta ɗaga sama tana mai zabga kabbara danƙari. Hakan na faruwa, tsafin ya saki dakarun tawaye, su ma kabbaran suka rabka suna masu yi ma Jidaya jinjina. Su ko dakarun Sarki Kumail zubewa suka yi bisa gwiwowinsu suna masu miƙa wuya. Jidaya ta dube su ta ce, ku shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Take suka amsa. Yarima Sahal ya dubi Jidaya ya ce, jinjina a gare ki uwar tawaye, haƙiƙa kina da rabo mai girma a cikin addinin Islama, domin a lokacin da muka faɗa tarkon tsafin Sarki Kumail, na yi iyayi na in motsa ko da harshe na ne in nemi agaji a gurin Ubangiji, amma na kasa. Ubangiji bai amince min ba, amma ke sai Ubangiji ya lamunce miki, tabbas kina da tsarkin zuciya, don haka ki shirya za ki gallabi duniya, domin ba iya ƙasar Jordan ba, duk duniya sai kin yaɗa saƙon Ubangiji a birnin aljannu da ma na mutane. Washe gari suka yi harma, suka ɗau niyya suka nutsa cikin daji da zummar zuwa birnin Dudum domin ƙwato matar Sadauki Kalwan a kurkukun wuta. Ko da tafiya ta yi nisa, sai Yarima Fanna ya gyaran murya ya dubi Yarima Sahal ya ce, yanzu yaya tazararmu da birnin Sudum, kuma wacce ƙalubale ce a gabanmu? Yarima Sahal ya ce, tsakaninmu da birnin bai fi shaura kwanaki 10 ba, sannan a waɗannan kwanaki 10 za mu fuskanci tashin hankula masu yawa, domin akwai abubuwa uku masu haɗari. Tabbas ƙetare waɗannan abubuwa uku tamkar ƙetare siraɗin mutuwa ne. Jidaya ta ce, wasu abubuwa ne haka? Yarima Sahal ya ce, da fari za mu riski tsohuwar kushewa, wata makabarta ce wanda waɗansu matsafa suka rayu a gurin, sun rayu ne su da matansu, yawansu ya kai 4,000. An ce a wancan lokacin sun kafa birnin ne suna bautan wata maraƙa, sannan sun kasance suna tare matafiya, fatake ko rundunar mazaje suna yi musu fashi. Kwatsam sai suka tare wani falke da rundunarsa. Falken ya sauke musu kwandon masifa, ya yaƙe su ya karkashe su ya yi gaba, amma bai nasarar kashe shugabansu mai suna Umdaz. To bayan tafiyar falken ne sai shugaban matsafan ya dawo ya haɗa gawawwakin jama'arsa ya ƙona, sannan ya aikata wani surƙulle, sai ilahirin mutanensa suka dawo, amma a matsayin rauhanai. Suna bayyana a siffansu ta mutane kuma suna rikiɗa suna kashe mutane. A taƙaice dai babu wata halitta ta yi ƙoƙarin ratsa tsohuwar kushewa, waɗannan tsofaffin matsafa waɗanda suka kasance tamkar ruhi ba su kashe ta ba. Jidaya ta kalli Yarima Sahal ta ce, kenan matsafan sun mutu sun dawo? Yarima Sahal ya ce, a'a, ai duk ran da ta mutu har abada ba za ta dawo duniya ba. Yarima Fanna ya ce, to amma ai su sun dawo har suna ɗaukan fansa. Yarima Sahal ya ce, ina, ba su ba ne, aljannu ne. Shugaba Undar ya bautar da su a wannan guri, ya riga ya tsafe su, ba za su taɓa barin wannan yanki ba, kuma ba za su taɓa barin wata halitta ta gifta ba. Yarima Sahal ya ce, sannan sai birnin mata. Ya kaurara muryarsa ya ce, birnin mata birni ne mai haɗari, domin komai zai iya faruwa da mu a wannan birni. Jidaya ta ce, menene haɗarin birnin? Yarima Sahal ya ce, lokacin sallah ya yi, bayan mun yi sallah za ki ji da haɗarinsa, sannan kuma zan ba ki labarin birni na gaba, wato alƙaryar duhu. To bayan dakarun tawaye sun idar da sallah sun yi addu'o'i, sai Sadauki Fawan ya zuba ma shugabanni abinci da abubuwan sha. Bayan an samu natsuwa, sai Jida ta dubi Yarima Sahal ta ce, ya kamata ka gama ba mu labarin birane uku masu haɗari da za mu ratsa kafin mu isa birnin Sudum. Yarima Sahal ya ce, ai akwai tafiya a gabanmu, saboda haka zan ƙarasa wannan labari ne muna bisa tafiya. Tuni aka tashi.
Tuni aka tashi kabbara, dakaru suka haye dawakai aka ɗauki hanya. A nan Yarima Sahal ya fara ba da labarin shi ya ce, idan muka yi nasarar wuce tsohuwar kushewa, to za mu riski birnin mata. Wannan birni mata ne zalla, babu namiji ko ɗaya, sannan ba sa da abin da suka tsana a duniya sama da ɗa namiji. Tsabar tsanan da suka yi ma namiji, ko mace suka kama tare da namiji to sai sun kashe ta. Waɗannan mata tsafaffu ne kuma shu'umai ne kuma sadaukai ne. Suna da wani babban buri guda ɗaya a duniya, shine su yaƙi mazajen duniya su kashe su baki ɗaya ta yadda zai zamo babu halittar namiji mutum a duniya. A saboda haka ne suka himmatu wajen horon yaƙi domin aiwatar da aikin da ke gabansu. Yarima Fanna ya ce, to wai menene dalilinsu na tsanan mazajen duniya? Yarima Sahal ya ce suna da dalili, amma na banza. Ya ci gaba cewa sarauniyarsu mai suna Manubiya ta kasance 'ya ga sarkin ƙasar Farisa, ita ce babba, sai ƙaninta shi kuma sai ƙannenta shida duk maza. Abin da ya sa tsanan maza shine abin da ya sa tsanan maza Abin da ya sa ta tsanan maza shine ta samu labari lokacin da aka haife ta mahaifinta ya yi yunƙurin kashe ta domin namiji ya so a haifa masa. Da ƙyar mahaifiyarsa ta shawo kansa ya bar ta. A ƙarshe ya kori uwanta ya ce lallai ta ɗauki jaririyarta ta yi nisa da shi, in ba haka ba zai kashe su. Mahaifiyar ta ɗauke ta a tozarce ta bar ƙasar Farisa ta raɓe a wani ƙauye ta renon 'yarta har ta girma. Tun da Lubiya ta girma sai ta matsa ma mahaifiyarta cewa tana so ta san mahaifinta. Nan fa ta yi ta mata inda inda, a ƙarshe ta faɗa mata komai. Ko da Lubiya ta ji cewa ita 'yar sarkin Farisa ce, sai ta yi rantsuwa sai ta je gare shi. Mahaifiyar ta yi yunƙurin hana ta, amma Lubiya ta yi rantsuwa da rayuwarta sai ta je ga mahaifinta, ko da hakan zai zamo ajalinta. Kwatsam ana tsakiyar fadanci sai ga Lubiya fuskanta rufe da niƙabi ta isa ga sarki, sannan ta buɗe fuskanta kar uba. Ko da sarki ya ganta babu tambaya ya san 'yarsa ce domin ba ta da maraba da mahaifiyarta. Ko da Lubiya ta buɗe fuskanta suka yi ido biyu da mahaifinta, Sarki Bas sai ya miƙe tare da kwarara ihu. Yana Lubiya ce, ke tsinanniya, menene ya dawo da ke wannan birni? Lallai ki sani ke da mahaifiyar naki sai na kashe ki. Ya daka ma dakarunsa tsawa ya ce, ku kama yarinyar nan sannan ku kai ta bayan gari, ku tabbata ta nemo mahaifiyarta, ku haɗa su ku kashe su. Tuni dakaru suka yi waje da ita suka kai ta bayan gari suka gurfanar da ita bisa gwiwowinta sannan suka kewaye ta. Shugaban dakaru ya daka mata tsawa ya ce, ke munafuka, ina mahaifiyarki take? Gimbiya Lubiya ta ɗago kai ta ce, kai tsinanne, kana ƙasƙantacce bawan mahaifina shine kake zagi na? To ka sani ni ce ajalinka. Kafin ya samu damar maida mata da martani, Gimbiya Lubiya ta kwalma ihu ta fidda takobi ta sauke kan tsinanne. Kai ya sa shauran dakaru suka kwalma ihu suka afka mata a hasale. Nan fa jarumta ta motsa, kuma tabbas jarumta abar tsoro ce, domin cikin daƙiƙu 10 Gimbiya Lubiya ta aika da mazajen nan lahira, amma ta bar dakare ɗaya wanda tsabar tsoro ya durƙushe ƙasa yana ta zuba kyarma tamkar mazari. Gimbiya Lubiya ta daka masa ta ce, kai ka natsu ko kuma ka mutu. Cik ya tsaya ta dube shi ta ce, ba zan kashe ka ba, zan bar ka domin ka je ka sanar da mahaifina cewa na kuɓuta kuma ya saurari dawowata. Lallai ya shirya iya shiri, amma sai na kashe shi. Ta ɗaga ta ce, je ka ka sanar da shi, ba iya shi ba mazajen duniya ma sai sun ɗanɗana azabata. Ta ce, tabbas ni zan kawo sauyi a wannan duniya ta yadda ɗaukacin mazaje za su koma bayin mata. Sannan ta ce tabbas ni zan kawo sauyi a duniya ta yadda ɗaukacin mazaje za su koma bayin mata. Ni kaɗai kuma su riƙa yin duk wani aikin wahala. Mu kuma mata hutu namu ne. Ta daka tsalle ta haye doki ta zabure shi ta yi yamma gudu take tamkar za ta tashi sama. Yarima Sale cewa tun daga wannan rana Gimbiya Lubiya ta kafa wata ƙauye mai suna 'Yancin Mata. Ta kafa wata ƙungiya mai suna 'Yancin Mata. Ƙungiya ce na zallan mata wanda suka tsani maza, ta riƙa rura wutar gaba tsakanin maza da mata. Cikin kwanaki kaɗan ta haɗa gayyan mata sama da 10,000. Daga nan suka juye suka rikide suka koma dakarun 'yanci. Nan fa suka fara yaƙan ƙananan sarakuna. Abu kamar wasa, rundunar mata ta yi ƙarfi har cikin watanni 5 sai ga tawagar mata 50,000. Daga nan suka fara farmakan manyan sarakuna suna kashe mazaje suna Binne gawawwakinsu. Kai abu kamar wasa, rundunar mata suka ƙara yawa, suka farmakan birane da ƙauyuka. Kai ko da sarakuna suka ga lamarin Gimbiya Lubiya na ƙara ƙamari, nasararta na yawaita, sai manyan sarakuna suka zauna suka zartar da hukunci cewa lallai a kawo ƙarshen Lubiya da dakarunta. Take a ƙirƙiri wata runduna mai taken Ajalin Mata ƙarƙashin wani sadauki mai suna Kamal. Aka haɗa dakaru na haɗin gwiwa daga kowane birni. Take aka haɗa gayyan mazaje sama da miliyan 40, inda suka fantsama neman dakarun mata. Sun sha saɓani, ƙarshe suka haɗu, aka yi karon kaɗar, aka yi musayan takubba, aka yi gumu da gumu game da baƙin gumurzu. A ƙarshe aka tarwatsa dakarun mata, inda aka yi ma Gimbiya Lubiya da'ira. Za a yi mata ruwan kibbau, kwatsam sai ga wata bahaguwar guguwa ta motsa, ta riƙa fatali da mazaje, guri ya haɗu ya ɗame tsawon daƙiƙu 60 aka sauke wannan baƙar guguwa wacce take ɗaukan mutum da dokinsa ta yi jifa da su. Bayan gushewar guguwar sai wata tsohuwa ta bayyana. Tsohuwar tana da tsananin muni. Gimbiya Lubiya ta kalli ta ce, wace ce ke? Mutum ce ko aljan? Tsohuwa ta ce, sunana Guduwa Kumani, mutum ce, sai dai gagarumin matsafiya ce. Ina tare ne da baƙaƙen aljannu mugaye mashaya jinin ɗan adam. Gimbiya Lubiya ta ce, to me yasa kika ceci rayuwata? Guduwa ta ce, saboda matsalar mu ɗaya da ke, ni ma mahaifina sarki ne na matsafa. Lokacin da mahaifiyata ta samu ciki na ta haife ni gami da ta samu ciki ta haife ni, to shi yana son a haifa masa ɗa namiji, amma da ta tashi haihuwa sai ta haife ni, sai ta haifi tagwaye ni da Hassan ɗina. Maimakon mahaifina ya gode sai ya ɗauki ɗan uwana abokin haihuwa na ya riƙa murna tsawon sa'a 3 yana juya shi yana murna. Kwatsam ya ɗaure fuska ya ce da dakaru, ku ɗauki macen ku je ku jefa ta a kogi domin ba na buƙatan ta. Take dakaru suka ɗauke ni, mahaifiyata tana kuka tana ruri tana roƙon kada a hallaka ni, amma sai mahaifina ya sa aka riƙe ta. Dakaru suka tafi da ni suka jefa a kogi da ke akwai shauran rayuwata. Sai wata aljanar ruwa ta cafe ni, ita ce ta raine ni ta koyar da ni tsafi, ni kuma na sha alwashi sai na shafe mazajen duniya baki ɗaya. Ko da Gimbiya Lubiya ta ji bayanan tsohuwa Guduwa sai ta rungume ta ce, tabbas ni da ke abu guda ne, kuma akwai mata ire-irenmu da yawa a wannan duniya da aka zalunta. Ta ɗaga ta ce, na rantse da uwa ma'abociya tausayi sai na shafe mazajen duniya, ko da za a kashe ni. Tun daga wannan rana tsohuwa Guduwa suka haɗa kai da Gimbiya Lubiya suka riƙa yawo a duniya suna haɗa kawunan mata masu fansa a kan mazaje. Sai da suka ɗauki shekaru 10 suna haɗa tawaga, sun haɗa mata sama da miliyan 5. Gimbiya Lubiya ta koyar da su yaƙi, iya sarrafa makami da kuma kisa. Inda ita kuma Guduwa ta koya musu tsafi. Ta hakan ne rundunar matan suka shahara kuma suka gagara, suka yi ayari suka sauka a dajin Ilbas, suka kafa birnin mata zalla, inda suka riƙa kai ma shauran ƙasashe harin inda suka kai ma ƙarshen mazaje harin sari ka noƙe, kuma suna haihuwa sai dai mata kawai suke ƙyalewa a raye. Suna kashe maza. Jin haka Yarima ya ce, ban gane ba. Su da ba ruwansu da maza, ta yaya kuma za su haihu? Yarima Sale ya murmushi ya ce, suna farautar mazaje ne su tilasta musu saduwa da su har na tsawon lokacin da suka gaji da su, sai su kashe su su ƙone gawawwakinsu. Ya ci gaba da cewa yanzu haka yawansu ya kai miliyan 40, kuma kowace mace a birnin mata jaruma ce, ba ta sauƙi ko sassauci a kan mazaje. Ya ce a yanzu haka suna shirinsu na ƙarshe, za su fito a yi fito na fito da su. Ya ce matuƙar muna so mu isa birnin Sudum, to fa dole ne sai mun ratsa birnin mata, wanda hakan na nufin tsallake wuta da wandon leda. Jin haka Jida ta ce tabbas akwai aiki, amma za mu ratsa wannan birni. Ta ɗaga ta ce ba wai iya wucewa ba, sai mun tallata musu addinin Musulunci, addinin gaskiya. In sun karɓa sun tsira, in ko suka ƙi karɓa, ta zagaye takobi ta ɗaga ta sama ta girgiza ta ce za mu yaƙe su hatta za mu yaƙe su hatta sai yadda amurullahi ya kasance. Shauran dakarun tawaye suka yi kabbara tare da jijjiga makamai suna cewa mun amince ko mun miƙa wuya, tabbas za mu bi umarninki mai girma Jidaya. Jidaya ta yi ta kalli Yarima Sahal ta ce mun ji labarin tsohuwar kushewa, sannan mun ji labarin birnin mata, yanzu za ka ba mu labarin birnin duhu. Yarima Sahal ya murmushi ya ce yanzu kuwa Ai kafin ya furta wata kalma sai aka kwarara wani sakaran ihu mai razanarwa wanda sai da ya sanya gari ciɗa, take yanayi ya sauya daga daidai ya koma akasin daidai. Cik dakarun tawaye suka ja linzamin dawakansu suka tsaya danƙari. Lokaci guda wani sanyi mai tsananin sanyi ya ratsa ƙashinsu ya mamaye yankin, inda take aka fara yayyafin ƙanƙara. Tuni dusan ƙanƙara ya mamaye ko'ina, bishiyoyi suka daskare, duwatsu suka sauya launi. Dakarun tawaye suka shiga kirman sanyi. Ganin haka Jidaya ta ɗaga murya ta ce, "Mazaje, ku shirya sannan ku jure wannan sanyin, domin za mu fuskanci wata waƙi'a ce yanzun nan. Kar uba." Ai tana rufe baki sai wasu girda-girdan mazaje masu ƙiran Samudawa suka fara bayyana. Mazajen suka riƙa faso tari-tarin ƙanƙara suna haɗa sahu-sahu danƙari. Cikin daƙiƙa 70 sai ga gayyar sadaukai sama da 90,000 sun ja daga sun fuskanci dakarun tawaye suna mazurai. Can shugaban wannan tawaga ya bayyana cikin ɗamarar yaƙi na ban mamaki. Shugaban wannan tawaga ya kalli dakarun tawaye ya bushe da dariya. A ƙarshe ya ɗaure fuska ya daka ma dakarun tawaye tsawa ya ce, "Kai tsinannu tambaɗaɗɗu, ku sani kun tako iyakanku kuma kun riski ajalinku, domin babu wanda zai sha a cikinku, duk sai kun mutu, domin na ɗauka ma mai girma Sarauniya Juda alƙawari zan kawo ƙarshen tawayenku." A hasale Jidaya ta ce, "Kai wawa, ka manta ne? Kai wawa, ka makara domin tutar tawaye ta yi maka nisa." Ta ɗaga murya ta ce, "Kawai kai da jama'arka za ku tsira ne idan kun miƙa wuya a gare ni, kun saki bautan gumaka, kun riƙe Musulunci, bautan Allah ɗaya." Ho ho! Shugaban runduna fa ya kwalma ihu ya yi tsawa ga jama'arsa cewa a fara danƙari. Take dakarun suka yi ruri gami da gunji suka afka wa dakarun tawaye, kwaram kwatsam aka kacame da yaƙi mai tada hankali. Wani abin sababi shi ne dakarun Sarauniya Juda suna amfani da waƙoƙin tsafi gami da sihiri a wannan yaƙi. Hakan ne ya sa dakarun tawaye suka rasa kan yaƙin, domin a duk lokacin da suka kai sara ko suka sai dakarun Sarauniya Juda su ɓace, amma kana tsaye sai ka ji kaifin takobi ya ratsa ka. Ta haka ne suka kashe dakarun Sarauniya Sulsiya masu yawa, inda suka yi wa manyan jagororin tawaye miyagun raunuka. Ganin haka ne Yarima Sahal ya saɓi karanto wasu addu'o'i a bayyane ba tare da ya yi umarni ba. Sai Jidaya ta kama biyawa, tuni ɗaukacin dakarun tawaye suka ɗauki raira wannan addu'a. Tabbas Allah na tare da mabiya addininsa, domin cikin daƙiƙu 10 komai ya sauya, yaƙi ya rikiɗe, tasirin tsafin matsafa ya karye, take nasararsu ta gushe. Kamar kiyashi dakarun tawaye suka fara kisan maƙiya, suka shiga farkewa da datsewa, inda Yarima Sahal ya zamo gwarzon ƙarni, ya riƙa zarya da takubba biyu yana ɗaukar ran maƙiya. Duk inda ya gilma turawa ƙiyama yake, in ya kai sara sai ya sare kawunan mazaje 100, in ya kai suka sai ya soke 100. Yarima Sahal ya yi wa maƙiya mummunan ɓarna, haka sauran dakarun tawaye suka farmaki gayyan tsinannu suka riƙa yi musu kisan gilla. Ai kamar guguwar annoba nan fa aka nemi gayyan dakarun Sarauniya Juda aka rasa, baki ɗaya dakarun tawaye sun tura su barzahu. Hakan ne ya sa shugaba Darzub, shugaban wannan runduna, ya girgiza, take wasu fuka-fukai suka bayyana a kafaɗunsa, ya yunƙura zai tashi sama domin ya gudu. Ai ya makara, tamkar walƙiya Sadauki Kalwan ya sheƙo a guje ya damƙi ƙafar Darzuz, wanda har ya fara tashi sama. Sadauki Kalwan ya fusgo shi ƙasa tare da jifa da shi, ya riƙa juyi da shi a sama. Cus Sarauniya Sulsiya ta tsikara ma tsinanne tsinin takobi, ba shiri ya faɗo ƙasa, ya yi yunƙurin tashi, sai Jidaya, Unais, Unad, Yarima Fawan suka kewaye shi, ganin bai da mafita sai ya kwalma ihu ya zare takobi da niyyar shan fama. Kai yasa, tamkar saukar ruwan sama, Jidaya, Nad, Ahmad, Unais, Fanna suka yi mar ruwan takubba, suka yi kaca-kaca da namansa. A tare suka rabka kabbara baki ɗaya aka tsayu a bayan Jidaya, kowannensu takobinsu na ɗigar da jini a tare.